Mutane da dama suna ƙin nuna damuwa kan halin da yara masu lalurar autism ke ciki. Suna da damuwa. Da irin damuwar da ni da kai muke ji, su ma suna jin ta. Wataƙila ma tasu ta fi yawa.
Ina so ya zama kamar kowane yaro. Amma kamar an sace muryarsa an ɗaura harshensa.
Ya zama haka ne sakamakon wasu shaiɗanun mutane. Wani ya yi gaba da ruhinsa.
Yana ta kuka yana neman taimako. Kin sani cewa lalurar autism ba ta da magani. Wannan ƙarya ne, me yasa kuke yin ƙarya?
Wannan fa duk magana ce ta camfi, ba abu ne da mutane suke yawan tattauna a kai ba. Sun fi gane su ɓoye maganar fiye da fito da ita fili.
Na faɗa wa kaina cewa zai fi kyau a ce ta mutu. Na ji ba ni da gaskiya. Saboda na kusa zama wadda ta aikata kisan kai.
Barka dai, yaya kuke?
A ƙasar nan, yara da yawa suna ɗauke da lalura ta autism. Muna sane da su. Mun sani cewa mun gaza wajen kula da su, saboda ana iya ganin su. Tambaya ta farko. Waɗanne matsaloli ne kake ganin ka riƙa fuskanta saboda lalurar autism?
Muna rayuwa a duniyar da ake tsoron bambanci.
Number one. Number two.
Don haka sai a ɓoye abu. To wane ne zai iya cewa ga yadda abu yake? Autism yana shafar yadda mutane suke ɗaukar duniya da kuma yadda suke mu'amala. Masana suna ganin babu wani abu takamaimai da yake haddasa ta, sai dai shaidu sun nuna alaƙar lalurar da ƙwaƙwalwa. Ba ciwo ne ko cuta ba, haka Allah ya yi su.
Na sha ganin cewa ana raina duk wani ƙoƙari da nake da shi.
A sassa da yawa na Afirka, ana yawan samun autism a wurin yara a lokacin da aka fara lura da wasu ɗabi'u.
Barka, ya kake ne? Ba kasafai yake yin magana ba, baya ji ana magana. Sai dai ya yi ta ƙwanƙwasawa.
Akwai labari na waɗannan yara da ake kulle su, kamar wannan ɗan yaron na Kenya, an kulle shi a keji.
Wani tsawon lokaci ne ya ɗauka a cikin wannan kejin? Shekara 7 kenan. Shekara 7 yana cikin wannan halin? Eh. Har ma sai da na ɗaure shi da wannan igiyar.
Labarin yaron nan ta yaɗu, ta hakan aka cece shi. An riƙa kula da yanayinsa. Irin haka kaɗan ne ake samu. Sai dai akwai raɗaɗin tsangwama da cin zarafin masu autism a nan ƙasa ta Malawi. Sassa daban-daban na nahiyar Afirka ba su yi. Ko ma'anar kalmar autism babu ita a harshe na gida, Chichewa. Yawanci muna kiranta Osilezega, wato tana nufin wanda yake fama da taɓin hankali, ko Ofunta, mutumin da yake da matsala. Kuma na san haka yake ga yawancin harsuna na Afirka.
Dagbani shine harshen da aka fi amfani da shi a arewacin Ghana. Babu wata kalma autism a cikin harshen.
Duk kalmomin da muke amfani da su a ƙasar nan kalmomi ne masu tsauri.
Mutane masu larura ta ƙwaƙwalwa ana kiransu da suna Abeyun. Abeyun wato taɓaɓɓe kenan.
Yawancin iyali da masu kula da yara su ne ginshiƙi na farko wajen kula da yaransu. Sai dai ƙalubalen da suke fuskanta ya bazu har zuwa wasu ƙasashen.
Ina jin daɗin yaɗa wannan labarin nawa domin in yi izina ga wasu iyaye akan kada su yi kuskuren da na aikata. Na je wurin boka, na sauya addini, na zama musulma, na kwana a kan tsauni, abubuwa iri-iri na rashin kan gado.
Ya zamana ma kamar ina makokin yaron da gashi yana rayuwa. Ina makokin rayuwar da gashi ana yin ta. Ina ta makokin duk wani abu da zan rasa idan har yaron nan ya girma.
Na je domin na ga likita. Har ya faɗa min abin da ya sa zuciyata ta yi kamar ta buga. Waɗannan abubuwan da kike ta fafutuka ke ce ya kamata ki yi da kanki. Saboda matsaloli sun yi wa rayuwar ƙasar nan yawa. Autism shi ne abu na ƙarshe da ya kamata a yi tunani a kai.
Daga makaranta yarona zai dawo da kukurjewa a jikinsa baki ɗaya. Yana birgima a ƙasa babu kulawa shi kaɗai a ɗaki.
Dukkan salon rayuwar iyalin ta tagayyara saboda lalurar autism.
Raɗaɗi, ciwon kai, rashin barci, ɓacin rai, kuka, dariya. Akwai abubuwa da yawa marasa kyau ga yawan tsangwama. Muna so mutane su karɓe mu.
Matsayina na uwa, ina so in yi bincike akan autism a nan Malawi, ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya.
Ba za mu so mu sake maimaita zuri'a ta mutane masu autism waɗanda muka gaza taimakawa.
Na lura da haka ne yana shekara 1. Wato ya bambanta da sauran yara. A lokacin da na yi wa likita bayani, a lokacin ne aka shaida mun cewa yarona yana da larura da ake kira autism.
Natasha uwa ce mai yaro ɗaya ɗan shekara 5 mai suna Shalom, da suke a gefen babban birnin ƙasar Lilongwe. Shalom baya iya magana, baya iya cin abinci da kanshi, yana ta ƙoƙari ya iya da kanshi.
Na yi tsammanin zai iya zuwa makaranta, ta yadda zai samu rayuwa mai kyau a nan gaba. Zuciyata ta karaya, saboda yarona ba shi da makoma. Ba shi da makoma.
Natasha da Shalom ba sa lura da sauran mutane. Wannan gidan mallakar ɗaya daga cikin iyalinsu ne, wanda ya amince su zauna a gidan duk da cewa ana ci gaba da gini.
Daga lokacin da na fahimci cewa Shalom na daban ne, babu sauran kwanciyar hankali a rayuwata. Komai nawa na rayuwa ya zama a tsaitsaye ake yin sa. A koda yaushe ina ta neman yaro.
Batun Natasha na tsayuwa yau da gobe. Ta zama kamar tana a fursuna. Rayuwarta an killace ta. Rayuwa ce da ba za ka taɓa tunaninta ba. Abu ne mai wuya a wurin Natasha. Har yanzu ban san menene abin da Shalom yake ji ba. Ba zai iya faɗar yadda yake ji ba. Natasha ta yarda cewa larurar Shalom ta autism ba abu ne da za a iya magancewa ba. Kuma ba wai iyakacin abin da ta yarda ba kenan.
Na sha zuwa coci sau da yawa. Idan na je coci suna sanar da ni cewa mayu ne suka kama yarona.
Shin kin yarda cewa mayu ne suka kama Shalom?
Eh, domin akwai maita kuma na yarda da haka. Akwai maita. Shaiɗan baya so ya ga wani yana da makoma mai kyau.
Yana ganin cewa nan gaba rayuwa za ta yi kyau.
Babu wata shaida da ke nuna cewa maita tana samar da gaba mai kyau. Akwai wani ɓangare na al'umma sun yarda da haka. Na girma a cikin birni, amma tsakanin 'yan uwan mahaifiyata wannan maganar na tasiri sosai, kamar yadda Natasha ita ma ta yarda da hakan. Ya zaki idan wani ya kalubalance ki cewa wannan ba maita ba ce, kawai yaronki yana fama da autism ne?
Wannan ya nuna kenan kamar ba su taɓa bin sawuna ba. Wannan ya nuna kenan kamar ba su taɓa jin abin da nake ji ba. Amma kamar sun sace muryarsa, sun ɗaura harshensa. Ina so in sami amsa domin in taimaki yarona. Yanzu ina shirin zuwa na haɗu da wani ne kamar yadda abokina ya sanar da ni. Ina so shi ma ya zama kamar kowane yaro. Wannan shine abin da nake fata idan na je can.
Ƙasa wadda take da mutane sama da miliyan 22. Amma asibiti ƙwara ɗaya ne na gwamnati da yake kula da masu taɓin hankali. Kashi 80 na mutane suna zuwa wurin masu maganin gargajiya, saboda kamar nan ne wurin samun ɗauki. Natasha tana shiri domin yin kwanaki a wurin mai magani. Tunda ta riga ta yanke shawararta, ba zan iya sauya mata ra'ayi ba.
Mu rufe idanunmu domin yin addu'a. Mun miƙa godiyarmu gare ka a wannan yammaci. Kamar yadda ka turo fitila a nan, muna neman waraka. Baka yi hakan ba da gangan, kana da dalili. Domin samun aminci daga gare ka, kada ka bari wani macuci ya yi tasiri a nan, domin kuwa ƙarfin ruhinka yana tattare da komai.
Amin.
Ana amfani da addini, kuma batun nagari da mugu suna fafatawa a nan. Abin yana bani wuya.
Yayin da muka duba zuwa ga ainihin jikinsa, mun gano cewa akwai matsala tattare da shi. Wani ya yi awon gaba da ruhinsa. Abin da ake buƙata kawai a nan, zuciyarsa ta daidaita ta yadda zai zama kamar kowane mutum. Idan za a dawo da ruhinsa, muna karɓar dala 15.
Dala 15 shine farashin ruhi a nan. Abu ne mai wuya ka kalli wannan. Ganin tana miƙa ɗan kuɗin da take da shi. Na sani tana yin haka ne a cikin kaɗuwa. Da takaici ka ga haka.
Muna buƙatar dawo da wannan ruhi zuwa jikinsa. Ruhi Mai Tsarki ya ce sai mun samo wani mahaɗi domin ya taimake shi safe da dare. Ya riƙa yin wanka da ruwan sanyi da safe da yamma. Sannan muna buƙatar isar masa da saƙo saboda akwai matsala babba a jikinsa da kuma kansa.
Wannan mata ta yarda mu ɗau hoton bidiyo mu kuma sake dawowa idan mako ya wuce. Ina taka tsantsan wajen faɗar magana. Ina so na gane ta yaya har ta amince wajen samar da abin da ba zai yiwu ba. Kin ce kina ba da maganin autism?
Eh, wasu yaran Ubangiji ne ke sa musu autism.
A wurinsa ba haka ba ne. Ya samu larurar ne saboda shaiɗanun mutane. Abu ne da ko asibiti zai yi wuya a samu maganin shi. Ko da kuwa an yi hoton scan, ba za su ga matsalar ba. Ni kaɗai ce zan iya kawo ƙarshen wannan. A nan ne kaɗai zan iya magance abun da magani.
Ta yi ikirarin cewa akwai ire-iren autism guda biyu, kuma za ta iya magance wanda ya zo daga shaiɗan a cikin 'yan kwanaki. Ko da kuwa ta yi imani da haka ko ba ta yi ba, abu ne wanda gaba ɗaya aka samar da shi ta fuskar kimiyya da likitanci. Ba na jin zan nutsu in tafi in bar Natasha da ɗan ƙaramin yaro Shalom a nan. Mun yi yarjejeniyar dawowa nan da sati ɗaya.
Idan yaro yana da lalurar autism, ya kamata a kula da yaron. Akwai buƙatar mu yi aiki tare. Wannan shi ne zai rage nauyi daga wurin iyayensa.
Wannan ganawa an shirya ta ne tare da Mai Girma St. John. Cibiya ce da ke samun ɗaukar nauyi daga Cocin Katolika.
Mun tattara ku ne a nan domin mu tattauna. Shin a ganin ku menene yake haddasa autism? Ta yaya za mu iya taimakon su?
Ta hanyar tattaunawa da shugabannin al'umma, hakan zai taimaka wajen fahimtar yara masu autism da sauran ƙalubale.
Mun yarda cewa mutane za su iya yi wa wasu sihiri, saboda suna tura abubuwan al'ajabi kai tsaye ga matar. Abin yana shafar ɗan da ke cikinta.
A lokacin da za a haifi jariri a irin wannan yanayi, sai mu jirkitar da su.
A bisa mahanga ta Musulunci, mun lura cewa babu wani bambanci tsakanin yadda muke kallon abin da na Kiristoci. Babban darasi da za mu iya faɗa a nan, wannan ƙaddara ce daga Ubangiji. Abokanmu daga asibiti suna cewa idan mutum yana da autism, ba zai taɓa warkewa ba. Lalurar ba ta da magani. Wannan shi ne gaskiyar magana ga mu 'yan Adam. Amma daga lokacin da tunaninmu ya ƙare, daga nan Ubangiji yake farawa. Ubangiji zai iya sa mutane su sake dawowa kamar yadda suke. Ko abokinmu Musulmi abin da ya faɗa kenan akan a fahimci yadda Ubangiji yake ikonsa. Kuma babu abin da zai hana shi. Ubangiji baya kuskure, amma ɗan Adam yana yi.
Wannan ɗaki cike yake da shugabannin al'umma, sarakunan gargajiya. Dukansu sun amince cewa autism za a iya maganinsa ta hanyoyi daban-daban.
A wannan ƙasa yara masu autism suna da haƙƙi da yawa a kanmu. Mun sani cewa akwai su, kuma mun sani cewa mun gaza a kansu, saboda a fili suke ana ganin su. Tsarin rayuwa ne ya kamata a sauya.
St. John of God suna gudanar da aikace-aikace da kuma samar da kula ga yara. Maganganu na ba da magani, kiwon lafiya da shawarwari.
Bari mu duba irin haɗuran cututtuka na tunani. Muna ajiye abubuwa cikin zuciyarmu, za ta iya bugawa a kowane lokaci. Ya kamata mu dinga kallonta ta hanya mai kyau, domin nakasa ba kasawa ba ce, ta hanya daban. Sannan al'umma su fara fahimtar akwai ƙarancin tsangwama, sannan suna neman mafita ta hanyar da ta dace. Waɗanne abubuwan ƙarfafa gwiwa ne ke zuwa ga yara masu nakasa?
Sun taimaka wa yara sama da 600 a shekara ɗaya. Sai dai akwai dubbai suna nan a ɓoye, ba tare da samun taimako ba. Wahalar da iyayensu suke fuskanta ya wuce mizani.
Rachel yarinya ce mai ban mamaki. Na ji ba ni da gaskiya. Domin da tuni yarinyata ta daɗe da rasuwa. Lafiya lau aka haifi Rachel. Bayan wata 5, sai na fara mamakin yadda ta fara suma. Ya zamana kullum muna shige da fice a asibiti. Yadda rayuwarmu ta kasance kenan. Mutane na ta cece kuce wai mun mayar da asibiti kamar gida. Na ji jiki sosai saboda ɗawainiyar lalurar. Saboda rashin lafiyarta, ban ƙara samun wata walwala ba. Rayuwa ta zama mai wahala a wurina. Ko sai yaushe ne zan fita daga haka?
Rachel ta samu tsallakewa cututtuka da yawa na yara. Sai dai rashin lafiyar Martha ya ƙara ta'azzara ne a daidai lokacin da take ƙoƙarin kula da larurar 'yarta.
Yarinya ce mai ƙiriniya. Ba za ka iya barin ita kaɗai a gida ba. Maƙwabta za su fara maganganu suna cewa yarinyar ba ta jin magana, me zai sa ba za a kulle ta a can gida ba? Rayuwata ba abin jurewa ba ce, ina cikin damuwa sosai. Ina ganin ina jin jiki ne sosai saboda ita. Ina faɗa wa kaina cewa rayuwata za ta fi sauƙi in ta mutu. Idan har ta mutu, ita ma ta huta kenan. Wannan zai iya zama ƙarshen wahalata. Har na fara tunanin samo guba. Na yi ƙoƙarin samo wata guba. Lokacin na je ƙauyen mahaifiyata, ban sanar da ita ba. Na bari sai da ta bar gidan, na je na nemo guba. A lokacin da na buɗe, sai na ji warinta. Tana da wari maras daɗi. Sai na zuba shi a cikin kofi mai ruwa da nufin in bata ta sha. Daga baya na canza tunanina, na yi kuka sosai. Na yi tunanin cewa abin da zan aikata ba shi da kyau, da na tafka kuskure. Da na yi tunanin cewa kawai ta mutu. Amma zuciyata ba ta amince da in yi ba. Na ji ba ni da gaskiya. Da yanzu na kasance wadda ta yi kisan kai. Ina tuna wannan abu a kowace rana. Saboda a yanzu yarinyata ta sauya. Tana yin wasa da abokai, tana magana ana kuma fahimtar ta. Kuma mutane suna yabonta, suna cewa tana da kyau. Ban ɗauka zan kasance mai farin ciki ba, saboda ina matuƙar son 'yata yanzu.
Mata ta so ta yaɗa labarinta ne da nufin taimakawa sauran iyaye mata da suke a irin wannan hali. Rachel ta ci gaba da zuwa makarantar St. John of God kusan shekara ɗaya. Tana da wasu magunguna, sannan tana koyon yin magana.
Hello, I am fine. I am fine today. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap.
Ta la'akari da harkar baki ɗaya, an tasirantar da ita zuwa rashin samar da mafita ga yara masu nakasa. A yanzu, wane ne zai je gidan yari? Shin zai kasance ga mace wadda take fama da tunane-tunane na wahala, ko kuwa harkar ce ya kamata a kai gidan yari?
Yeah, beautiful. And this one?
A lokacin da uwa ta fara nazarin kashe yaro da yake da nakasa, kenan harkar ce ta ja matar take ƙoƙarin aikata haka.
Abin da aka kasa ganewa shine ba za a taɓa fahimta ba har sai wani ya sami kanshi a sahun Mata. A ƙarshe ba wai abin ya tsaya ga autism ba ne, abu ne da ya shafi ruhin ɗan adam da aka takure shi har zuwa gaba. Ƙaramin yaro Shalom da Natasha sun ci gaba da rayuwa tare da murmurewa. An riƙa sa Shalom ya riƙa shan magani da aka sirka da itatuwa da jijiyoyi da aka zabge. Har wanka yake yi da itatuwa. Wannan su ne abubuwan da ake aikatawa na yau da kullum. Amma kuma abin yana ƙona rai da ganin haka. Daga baya waɗannan da ake cewa magani suka daina tasiri. Na riƙa yin wasu abubuwa da suke ɗauke masa kewa shi da Natasha.
Akwai canji kam.
Ko za ki ƙara bayani a kai?
A lokacin da na fara zuwa nan, ba ta da sukunin da za ta zauna wuri ɗaya, kamar dai wani yaro mai taɓin hankali. Da yana yawo a cikin ruɗu, amma yanzu a natse yake. Haka da can bai iya zama da sauran mutane, amma a yanzu yana iya yin mu'amala da mutane. Na ɗauki abin a matsayin abin mamaki.
Shin ba ki ganin cewa watakila ko don yana zagaye ne da mutane? A gida ku biyu ne kawai.
Eh, gaskiya ne abin da kike cewa.
Environment.
Canjin wuri zai iya canza damuwar da mutum yake da ita.
Nkhawa zako.
Yana buƙatar ya riƙa zama cikin mutane, bai kamata ba haka nan mu riƙa janye su.
To me kike tunani yana buƙata? Yana buƙatar al'umma? Mutane a kusa da shi?
Ina ganin haka.
Ban yi tsammanin Natasha ko ta lura da tasirin kalmominta ba, ta hanyar fito da Shalom daga inda aka ɓoye shi. Har yanzu akwai kyakkyawan fata ga yaronta.
Yaushe ne yarona zai iya magana? Tambayoyi masu zafi, amma ban gano amsar ba.
Ina so ki faɗa min yadda za ki ji idan kwanaki suka wuce ba tare da canjin komai ba. Baya yin magana.
Na gaskata Ubangiji, don yana baka abin da kake fata da kuma abin da kake buƙata. Ina da fata, kuma Ubangiji zai cika mun burina saboda imanina.
Imani yana riƙe da iko a nan.
Haka kuma ana samun dama ta ilimi. Sama da kashi 3 na al'umma suna rayuwa ne a ƙauyuka. Yadda fasalin birnin ƙauye yake shine ke nuna waɗanda suke da damar zuwa makaranta, asibiti, kayan more rayuwa, kai har ma da iya ganewa.
A duk sanda na faɗi haka, ina da yara biyu waɗanda ke da autism. Abin da nake ji shine kamar abin kunya ko abin kunya. Kuma ba haka ba ne. Muna gudanar da rayuwarmu da yaranmu.
Take it, Max. Here. And reverse.
Ina ɗaukar yarana zuwa ko'ina. Za ka ga mutane suna kallon su. Yanzu abin ya daina damuna. Ba kasafai nake mai da hankali a can ba, domin a irin wannan lokacin ne nake samun lokaci da yarona. Shi ne abin da ya fi damuna.
Good boy. Good boy. Max is a good boy. Good boy. Good boy.
O'Neill da Angela suna rayuwa a Blantyre, babban birnin kasuwanci na ƙasar. Suna da yara huɗu. Yaronsu na farko Akuzike.
Not too fast, Aku. Not too fast, yeah?
Na ukunsu shine Max. Suna fama da autism.
Maxi?
Bayan mun fahimci cewa yanayin lafiyar Max ta fi ƙamari fiye da yaronmu na farko, sai aka fara samun 'yar damuwa. Kamar me yasa zai faru a kanmu? Ba makawa, da farko za ka fara ƙoƙarin neman dalili ko uzuri. Banda bugun juna, kana buƙatar karatun ta nutsu domin ka gane me ke faruwa. Me yasa? Bayan mun samu ansoshinmu na abin da ya janyo da kuma dalilai na asalin autism, to a lokacin ne muka sama wa kanmu lafiya. Mun fahimci cewa ba laifinmu ba ne, ba laifin kowa ba ne, kawai haka abin ya zo.
A karon farko idan aka ce ma yaronka na iya zama autistic, yaya kake ji a lokacin?
Ga shi Aku, an gane da sauƙi, amma ba mu gane haka ba, ba mu taɓa tsammanin cewa zai iya magana ba har abada. Tabbas a wurina abu ne na kaɗuwa. Kamar ni a yanzu ina da damuwa akan tasiri yadda rayuwar ɗana za ta kasance, amma muna ƙara faɗaɗa bincike. Mun samu a YouTube, mun samu a Google, muna ganin yadda yara suke rayuwa, rayuwa lafiya lau. Mun gane cewa ba wai hukuncin kisa ne ba.
Yana da ƙoƙari na ƙirƙira.
Baba dubi, wancan wayar mama ce.
Aku yana iya gyara duk wani kayan wuta. Yana da hazaƙa a irin tsarin rayuwarsa, wanda ɗaya ne daga cikin alamomi na yara masu autism. A sashen ƙwaƙwalwarsu suna da wani abu, steroid zan iya kiransa, da yake bani tabbacin zai sami kanshi.
Aku bai cika son baƙi ba. Amma wannan mutumin kirkin ya yi mana bayani a lokacin da muke tare da shi 'yan kwanaki. Ba na zaton zai iya yin bayanin yadda yake ji a matsayinsa na mai autism.
Ina ji na kamar wani daban, mai ƙoƙari, mai gyara abu. Ina son gini. Don zamana na daban bai sa in ji ina baƙin ciki. Yana sa ni in ji ina lafiya lau.
Na fi son in riƙa yin koyo da yin wasanni da kaina. Ba na buƙatar abokai, ina da iyaye. Iyali babbar kyauta ce. Kyautar da ya kamata a yi farin ciki. Eh, haka ne. Na fi son iyalina fiye da abokai. A koda yaushe ina tuna tsaffin abokan da na yi. Haka ne, shi yasa ba zan iya abota da sauran mutane ba. Saboda ina jin tsoron kamar zan maye gurbin tsaffin abokaina ne. Ba zan yi wannan sakaci ba. A yi haƙuri. Wannan yana sani a cikin tunani.
Mun gane cewa mun taɓo maƙura domin babban abokin Aku sun bar yankin.
Wannan ne karo na na farko da nake jin haka. Yarona, ba za su mance da kai ba, za ka iya yin wasu abokan. Kada ka yi baƙin ciki.
To.
Zo nan masoyina. Godiya nake ta bakin Akuzike, an shirya mana abin da ya kamata mu yi tare da Max.
Angela da ɗan O'Neill na uku, Max, ba sa yin magana. Autism ɗinsu ya yi zurfi sosai.
Zo, ina za ka je ne? Abin da ya fi min ciwo shine tsoron rashin sani. Shine tsoron kin amincewa. Yadda muke tsoron ya yadda rayuwar yaranmu za ta zama, ta yaya ne yaranmu za su iya gudanar da ita da kansu, ta yaya za su iya cin abinci, wane ne zai riƙa kula da su, shin ko duniya za ta amince da yarona?
A matsayi na iyaye, muna buƙatar 'ya'yanmu su samu rayuwa, su samu aiki, su yi aure, su ma su haihu. Aku zai samu rayuwa mai daɗi. Amma ba haka muke gani ba zai faru da Max. Zai zama mai dogaro da kansa a dukkan rayuwarsa. Abu ne da yake da wuyar amincewa da, ko da muna so, muna a cikin Afirka ne, wurin da lafiyar ƙwaƙwalwa ake mata riƙo sako-sako. A matsayinmu na iyaye, dole ne mu fara neman hanyoyi ta hanyar samun isasshen lokaci tare da shi, saboda mu ne kaɗai za mu iya ba shi wannan soyayya da kulawa. Max yana son ruwa, yana son zuwa nan. Mun sani cewa yana jin daɗin wurin, saboda yadda muka ga yana sadarwa. Mun san lokacin da yake farin ciki.
Kaso 3 cikin yaran Malawi ba sa rayuwa da ainihin mahaifinsu. Ganin O'Neill manuniya ce da ke tuna yadda abubuwa ke gudana.
Ban sani ba. Ina jin ta wata fuska ko hanya mijina ya samu shakuwa da Max.
Cold? Cold, yeah?
Sun fahimci juna, sun zama abokai.
Da yawa mutane suna ɗaukar duk yaro mai autism kamar ganye ne wanda baya jin komai. Su ma suna da damuwa, suna yin farin ciki, suna baƙin ciki. Duk abin da ya shafe mu, shi ma yana jin sa, ko ma fiye da haka. Ba mu sani ba. Dubi yadda kake ji. Duk wani abu da kake ji, sai dai an ƙulle ma shi a cikin jiki. Ba ka da damar sanar da abin da kake ji A wani muhimmin lokaci. Shin wannan ba mummunan yanayi ba ne? Ba zan iya faɗan dalili ko me yasa ba, ko kuma daga ina matsalar take. Gaskiya ina son Max, yana ɗauke min kewa, haka duka yarana. Ɗaya bayan ɗaya, dukansu. Zan ce dukansu suna taka rawa, kowanne da irin farin cikin da yake kawo wa gidan nan.
Haɗuwa da O'Neill da Angela, kowanne yana ba da nashi ƙoƙarin. Tabbas, yana daɗi a ce ana da sauran abubuwan da ake so. Zai sauƙaƙe wa iyaye wajen samun damar rainon 'ya'yansu. Sannan kuma su ƙara da samun soyayyar uwa da uba. Kula, ilimi da amincewa da ainihin siffarsu yana da matuƙar tasiri. Yanzu sati 3 kenan tun daga lokacin da muka bar Natasha da Shalom. Na mai da hankali sosai domin na ziyarci wannan mata, duk da na shaida mata cewa wannan ba zai taimaka wa yaronta ba. Natasha ta kira ni, ta nuna damuwa, tana cewa ta fara fidda rai daga batun warkewa, da kuma batun kuɗaɗen da take kashewa abin damuwa ne. Ta ce tana yanke jikin Shalom domin saka masa wani magani. Sannan akwai magungunansa na rashin lafiya domin dawo da muryarsa. Waɗannan ayyuka sun zama ruwan dare a nan, amma hakan baya nufin daidai ne. Ina iyakar ƙoƙarina ne na dawo da su gida. Yayin da na iso, Natasha tana jira na.
Na ɗauka za ta taimake mu ne domin samar da mafita ga larurar yarona. Muna nan, amma yanzu na fara ganin cewa ƙarya ce take yi mana saboda yadda take nunawa.
Ina ganin babu wani abu mai kyau na barin yaron nan a nan. Ko za ki biyo mu ne zuwa gida?
Me zai sa in ci gaba da zama a nan bayan ba ba mu kulawa ba?
Shin za ki koma gida ne?
Eh.
A matsayinta na uwa da kuma shekarunta, abin da na ji dangane da batun magani a nan yana da wuyar sha'ani. Na kasa gane ko ta yaya gogewar Shalom take wartsakar da shi. Amma yanzu Natasha ta yarda za ta tafi tare da mu. Lokaci ne da ya kamata a yi wa wannan mata magana ta ƙarshe. Ina so in tambaye ki, lokacin da muka zo nan, kin ce kina da ƙwarewar warkar da Shalom. Shin ya warke ko kuwa menene bai tafi daidai ba?
Yanzu ya samu bambanci fiye da yadda ya zo.
Amma babu sauyi ga shi yaron, yana nan kamar yadda aka zo da shi nan. Kina yankar fatar shi ne, yana kuka, babu ƙaƙƙautawa. Amma babu abin da ya sauya. Shin ba ki ganin wannan kamar cin zarafin yara ne?
Ba na ganin wannan a matsayin cin zarafi don bai warke ba. Sai dai a ce kawai na gaza. Abin da zan ƙara shi ne ina iyakar ƙoƙarina ne in ceci rayuwarsa.
Amma kin san cewa abin da kike faɗa ba gaskiya ba ne ko? Bari in faɗa miki gaskiya. Larurar autism ƙwaya ɗaya ce kawai, kuma mun sani cewa ba za ki iya warkar da autism ba. Me yasa kike amsar kuɗi daga wurin wanda kika san babu abin da zai iya sauyawa?
Ina so zan ce wani abu. Muna warkar da mutane da yawa a nan. Cututtukan da suka fi haɗari fiye da na wannan yaron.
Ni ba ina maganar sauran mutane da kuka warkar a nan ba ne. Ina magana ne a kan Shalom. Sanda muka zo nan, kun ce za ku iya warkar da shi.
Ni na ga ɗan sauyi saboda ba a haka yake ba da farko.
Ni ban ga sauyin komai ba.
Kenan akwai sauran matsaloli, sai ki bar su a wurinmu. Mu ci gaba da aikinmu.
To me yasa kuke ƙaryar cewa akwai canji?
Wane ne yake miki ƙarya?
Ƙarya ne, me yasa kuke yin ƙarya? Me yasa kuke cewa akwai wani canji?
Ba na zaton ko Shalom da Natasha sun amfana da wani abu a wannan wuri. Amma akwai mata da yara da yawa da suke buƙatar ɗauki a ƙasata, yayin da suka kai matuƙa a cikin larurorinsu. Ko ganin irin jidali da Shalom suka shiga zai hana wasu zuwa. Muhimmancin iyali, taimakon al'umma, ilimi da kiwon lafiya suna da tasiri sosai a nan. Ga ɗimbin al'umma da suke fama da autism a Malawi, a fili take ana ƙaurace musu abu ne mai haɗari, kuma abu ne mai sauƙi a bijiro da su. Abin da za a iya faɗa kenan ga miliyoyin al'umma a faɗin nahiyar baki ɗaya.